Mai saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da kai ta cikin wannan sabon littafi mai suna Shimfiɗar Aurena, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Ga mu a babi na ɗaya, sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe da zan karanto mana shi sannu a hankali. Don wannan ne farkon zuwanka tashar Rimi Online TV, to ka yi mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Marubucin wannan littafi ya fara da kalmar mace ce iya mace, sai dai kash bata iya shimfiɗa ba. Abin nufi a nan shine dukkanin abin da ake da buƙata a wajen mace ta haɗa su, tana da kyandiri, sannan kuma ga ta da wayewa, gashi iyayenta attajirai ne, sai dai kash bata san yadda za ta iya mallake miji ba a lokacin da ya kasance da ita a gurin da ya fi ko'ina sirri da kuma nuna so da ƙauna, wato shimfiɗar aure. Muhuja mace ce da ta iya girki, ga ladabi da biyayya, ga ta 'yar kwalliya ce, tana ɗaya daga cikin mata 'yan ƙwalisa, sai dai kash bata san dabarun kwanciya ba, kuma bata nemi ilimin hakan ba. Dukkanin abin da za ta yi wa mijinta, tana ganin hakan shine zai saye zuciyarsa ta kuma sami haɗin kanshi. Wajen yadda take faranta mishi, shi ma ya faranta mata. Amma ina, a kullum tana ganin sake birkice mata yake yi, abin da ya jefa ta cikin zulumi kenan da kuma tunanin cewa menene ba ta yi mishi, amma kwata-kwata ta kasa shawo kan shi. Ashe sirrin shi ne rashin iya shimfiɗa a lokacin kwanciya. Mujahid matashi ne mai jini a cika, sai dai Allah ya jarrabe shi da ƙarfin sha'awa. Tafiyar mace kaɗai na iya sanya shi wanka, kuma babban burinsa a rayuwa shine ya mallaki mace mai ƙarfin sha'awa kamar shi, ko kuma wadda tafi shi. Duk da yana da aure, yakan yawaita yin azumi domin rage raɗaɗin zugin sha'awa da take damun shi. Irin wannan al'amari yakan faru da yawa a cikin wannan yanki ko kuma nahiya tamu. Jin kunya da kuma ƙin fitowa fili a bayyana wa juna abin da ke tattare da junan. Ko dan kada mutum ya bayyana sirrinsa ya zama kuma bai mallaki abokin zaman nashi ba. Daga ƙarshe kuma ya san wannan sirrin. Mujahid ya yi da na sanin mallakar Muhuja a matsayin matashi. Duda, aure ne aka yi shi a gaggauce, kuma iyayen Mujahid su suka zaɓar mashi matar da zai aura. Mujahid bai tashi a gaban iyayen shi ba, ya tafi zuwa makaranta nesa da su domin neman ilimi na addini. Baya nan iyayen shi suka yanke hukuncin haɗa auren shi da Muhuja. Mahaifin Muhuja attajiri ne na gaske, sai dai silar samun arzikin shi shine mahaifin Mujahid. Duk da mahaifin Mujahid babban malami ne na addinin Islama, kuma asalinsa yana da wata babbar tsangaya da masu neman ilimi sukan zo daga yanki daban-daban na wannan ƙasa Domin yin karatun allo. Wannan dalilin ya sa ya tura Mujahid zuwa gabas neman karatu, wadda Mujahid ɗin ya tashi a can tun yana ƙarami a wajen wani babban malami da ake kiransa Aramma Mai Buzu. Mujahid ya karantu matuƙa, ya sami Alƙur'ani da sauran littattafai daban-daban. To, yana can ne mahaifin shi Alaramma na Gangare ya nemi auren Muhuja daga wajen mahaifinta Alhaji Mai Magi, kuma ya amince da auren, inda shi ne ya ɗauki nauyin komai na aurawa Mujahid ‘'yar shi Muhuja. Muhuja tana da ladabi da biyayya da kuma haƙuri. A lokacin da mahaifinta Alhaji Mai Magi ya bayyana mata cewa ya yi mata miji, bata tsaya tambayar a ina yake ba ko kuma ya sunan shi. Shi ma kuma bai yi mata dogon bayani ba, ya ce mata dai ɗan malamin shi ne. Don haka ta yi biyayya kuma ta aminta da auren Mujahid duk da bata gan shi ba. Shi ma Mujahid bai san da wannan aure ba kwata-kwata. Yana gabas yana karatu, a wata shekara ya zo ganin gida. Shi ne fa mahaifin shi Aramma na Gangare yake bayyana mishi cewa a yanzu haka ya aura mishi 'yar ɗalibin shi, wato Alhaji Mai Magi. Saboda haka a yanzu kenan yana da aure. Mujahid bai ce komai ba, yi wa mahaifin shi biyayya kuma ya aminta. Duk da ya riga ya san cewa shi yana da larura ta ƙarfin sha'awa, abin da ya fara sake-sake kenan. Shin wacce aka aura mishi za ta iya biya mishi buƙatar shi ko ba za ta iya ba? Da wannan zulumi ya shiga cikin gida. Yana shiga wata tsohuwa ce ta taso ta tare shi, sannan ta saki guda. Cikin annashuwa take cewa, "Arama ɗan arama, ɗan nagada, Allah ija da ran gwani Mujahid." Tana faɗi tana dafa shi, tana ce mishi, "Allah ya azurta ka da Alƙur'ani da kuma littattafai. Tabbas wannan lamari ya yi daidai, kuma a yanzu haka Allah ya baka kyautar ɗiya 'yar kirki, 'yar mawadata, kuma mai suna shigen naka, wato Muhuja, kai kuma Mujahid. Wuce kawai kai tsaye na raka ka ɗakinka a matsayin ango, amaryarka ta daɗe tana dakon zuwanka." Wata guda ta sake saki, wadda ta sake tayarwa da Mujahid hankali, ba don komai ba sai don tunanin abin da muka bayyana muku a baya. Gaban Muhuja yankewa yayi ya faɗi, ta sake kulewa can uwar ɗaki, domin tsoron Mujahid take, bata taɓa ganin shi ba, gashi kuma ya shigo ana guda. A yau shi ne daren farko a gurinta, kuma ba a sanar da ita yau zai zo ba. Sannan kuma an firgita ta da cewa Mujahid ƙaƙƙarfa ne, duk da bata gan shi ba kuma ba su taɓa yin waya ba, amma tana fargaba kamar yadda ƙawayenta suke faɗa mata cewa haɗuwar mace da namiji wani abu ne mai wahalar gaske, sannan kuma idan ya same ta ba a daidai ba tun a daren farko, darajarta da ƙimarta za su zube. Gashi bata san yau zai zo ba, ko irin maganin mata da ake sha, gumba da makamantansu, babu abin da ta yi.
Nan fa ta nufi ƙarƙashin gadonta a guje ta jawo wata roba mai ɗauke da wani sirri na mata ta hambaɗa, sannan ta jawo madarar ruwa ta tsiyaya a wani dogon kofi, ta ɗauko wani magani ta barbaɗa ta sha. A daidai lokacin da Mujahid tsohuwa ta rako shi zuwa falo. Kalle-kalle kawai yake yana mamakin wai shi ne ma ko ba shi ba ne. Fargabar fargaba kenan. Mujahid tunanin shi wa zai samu, ita kuma tunaninta da wa za ta yi arangama. Tun kafin Mujahid, Muhuja ta fito zuwa falo domin tarbar shi. Ya ji muryarta mai sanyi tamkar busa sarewa ta ce, "Sannu da zuwa." Cikin tattausan yanayi ta ƙara bayyana cewa, "Sannu da zuwa." Nan da nan fa sha'awa ta mamaye zuciyar Mujahid. Nan take ya ɓata suturar da take jikin shi saboda kawai jin muryar mace, kuma muryar ta sha bamban da sauran muryoyin da yake ji na mata. Hankalinsa ya dugunzuma matuƙa, ya tashi fiye da inda ake tunani. Haka dai ya amsa mata muryarsa na rawa, "Yauwa, sannu." Bata fito ba, shi kuma bai ƙarasa cikin ɗakin ba. A haka suka kasance na tsawon wasu mintuna, aƙalla rabin sa'a guda. Daga wannan ɓangare kenan, yanzu za mu tafi zuwa ɗaya ɓangaren na gidan Alhaji Kabir da kuma 'ya'yan shi guda uku duka mata, waɗanda sun kai munzalin aure, kuma yana ta addu'ar Ubangiji Allah ya fito musu da mazaje na gari. Ba burinsa masu kuɗi ba ko kuma wasu jinin sarauta. Shi babban burinsa shine waɗanda za su auri 'ya'yan shi kuma su riƙe su amana, domin shi kwata-kwata ma baya karɓar komai daga gidan waɗanda za su auri 'ya'yan shi. Sadaka yake ba da su, sannan kuma ya baiwa mutum gida, ya ba shi suturu, sannan ya samar masa da aiki, abin nufi ya kai shi kasuwa domin zama tare da shi na ɗan tsawon wasu lokuta, daga nan kuma ya ba shi jarin shi domin zuwa ya riƙe kanshi da iyalin shi. To amma duk da wannan, maza da yawa sukan yi fargabar zuwa neman aure gidan shi, domin yana da wasu ƙa'idoji ga dukkanin wanda zai auri 'yar shi. Ba wai yana ba da su ba ne kawai sakaka. Kuma 'ya'yan shi kyawawa ne, sannan kuma suna da tarbiyya. Amma wannan sharaɗin da yake gindayawa shi ne abin da ya sa mafi akasarin samari suke da fargaba na zuwa gidan shi domin aurar ɗaya daga cikin ahalin shi. A nan ɓangaren kenan. Daga ɓangaren gidan Hajiya Yalwa mai dalilin aure, mata ne suke ta kai hotuna da kuma mazaje domin samun abokan da za su yi rayuwa da su ta dindindin. Maza sukan je neman matan da za su aura wajen Hajiya Yalwa, sai dai da yawan mazajen sukan je da niyyar samun mace wadda za ta iya ɗaukar nauyinsu ko kuma a yi 50 by 50, abin nufi rabi da rabi, ta ɗauki nauyin wani ɓangare, su kuma su ɗauki nauyin wani ɓangaren. Baya da haka kuma, mafi akasari mata da yawa sukan kai hotunansu ne, sai dai idan an haɗu a fili kuma akan sami akasi na yadda aka gansu a hoton. Da yawa akan sha bamban a zahiri, wasu ba a haka suke ba.
A yau Hajiya Yalwa ta yi bakin mazaje daban-daban waɗanda suka zo neman matan da za su aura. Sai dai da yawan mazan sukan bayyana kalolin matan da suke so, kamar wasu su ce bazawara, wasu kuma su ce suna son budurwa amma mai shekaru aƙalla 30 ko 35. Kaɗan ne daga ciki sukan je da niyyar aurar budurwa wadda take aƙalla 'yar shekara 20 ko 22. Hotunan da suke wajen Hajiya Yalwa mai dalilin aure, zawarawa sun fi yawa a ciki, sai kuma 'yan mata waɗanda shekarunsu suka haura 30 ba su sami waɗanda za su yi rayuwa da su ba. Mazajen kuma da suka fi zuwa neman matan su ne aƙalla shekara 40, 45, shekara 60 zuwa abin da ya sama. Hajiya Yalwa ta zazzage wa wani matashi hotuna tili wanda a ciki yake ta bincikawa, kuma ya sa ɗauko wata doguwar yarinya baƙa siririya wadda yake tunanin ita ce wadda ta fi kwanta mishi a rai. Bayan ya ɗauko hoton ne, a bayan hoton aka rubuta lambar wayarta. Nan take kuma ya zaro wayar shi ya danna wannan lambar waya da zumar kiranta. Saboda zumuɗi ko tambayar Hajiya Yalwa sunanta bai yi ba. Shi babban burinsa kawai ya ji muryarta, sannan kuma su daidaita tun kafin ma su haɗu da juna. Ya kira wayar amma ba a ɗaga ba, nan dai ya sake ci gaba da kiran wannan wayar. To ma saurare, gashi mun kwararo ta cikin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aure Na. Amma kuma lokaci ya riga ya cin mana. Sai dai mu haɗu da ku a babi na biyu. A madadin mawallafin wannan littafi na Shimfiɗar Aure Na kashi na ɗaya, wato MIM, sai kuma kamfanin Rimi Online TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku. Kuna da damar tuntuɓar mu akan lambar waya 07034535578 ga waɗanda suke da buƙatar rubuta tarihin rayuwarsu ko kuma na ahalinsu ko wani muhimmin abu da suke so a rubuta don kada ya ɓace a barwa 'yan baya. Ni da na karanto muku shi sannu a hankali, Muhammad Ai Muhammad a soke lefe nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha Rimi Online TV da ke YouTube domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da kuma littattafai waɗanda muka kammala karanta muku su. Saduwar alkhairi.